Ita duniya wato ƙasa ce, kuma ƙasa riɓi biyu ce, akwai ƙarƙashinta akwai doranta. Su waye a ƙarƙashinta? Matattu. Su waye a doranta? Marasa lafiya. Saboda rashin lafiyar zuci ta fi ta ganga jiki yawa. Saboda haka wayannan rashin lafiyar da ake da ita ta zuciya, hasada, ƙyashi, girman kai, ƙwauro, almubazzaranci, rowa, ga su nan iri-iri ana tare da su. To saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala da rahamarsa sai Annabi alaihi salam ya ce inna Allaha yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul laili. Allah su kullun yana shimfiɗa rahamarsa da daddare domin dukkan wanda suka yi laifi da rana, in dare suka nutsu suka gane da rana ba su kyauta ba, abin da suka yi wa Allah ba daidai ba ne, ya buɗe ƙofarsa, in suka tuba sai ya karɓa. Haka da daddare Allah yana buɗe ƙofofin tuba domin wanda suka yi aiki da rana ba daidai ba su tuba. Haka wanda suka yi da rana an buɗe ƙofa da zuwa da daddare sun nutsu sai su tuba. Wanda suka yi da daddare da rana an buɗe ƙofa in suka nutsu sai su tuba. Haka Allah yake ta yi kullum. Malam ta ɗale shamsu min magaribiha, mutuƙar rana ba ta hudo daga mafaɗarta ba. Ran da rana ta hudo daga mafaɗarta, to ran Allah ya rufe ƙofar tuba, ko mutum ya tuba za a karɓa ba. Ita kuma in za ta ko yau rana yanzu tana can sai ta yi sujada a ƙarƙashin al'arshi. Gaibi ne da sun ba sanar da mutum aka yi ba zai sani ba. Annabi alaihi ce kullum rana ta faɗi ba ta sake huduwa sai ta je al'arshi ta yi sujada, an mata izini ta huɗu. To ran da za ta hudo ta mafaɗarta, in ta yi sujada ba za a yi mata izini ba, sai daga baya a ce da ita ta hudo ta inda take faɗuwa. Za a wayi gari dare ya tsawo, a yi bacci a farka, masu hankali su tashi su yi salloli iyayen da suke so su gari ya ƙi wayewa, su sake kwantawa su kwanta su huta su yi bacci, su sake farkawa su tashi su yi ta sallah, gari bai waye ba su sake kwantawa su sake tato. Daga nan sun san ba lafiya, gari na wayewa ko sai a ga rana ta huɗu ta mafaɗarta. To daga ran nan Allah ya rufe ƙofar tuba, ba wanda zai tuba Allah ya karɓa. Saboda haka Allah ya taimake mu da tuba, kuma Allah kare kai mu wannan lokacin.